Fuskantar mutuwarka. Rabu da ita, rabu da Dipti. Idan ba haka ba kuma yayanka zai zama shekake.
Kwarai kuwa, shakka babu mutuwa ta zo kusa. Ke,
Maza!
Dan uwa, kada ka ƙyale ta, ka shaƙe shi. Ƙanina ta tuna mun cewa ni namiji ne, ha? Duk da cewa dan muradin ka kawo ta, idan ka gama da ita, ina bayan ka, kamar yadda muke abokan harƙalla. A wannan harƙallan ma ai za mu iya raba riba. Ka gane? Kamar yadda da Arjuna ya samu Draupadi, su yan uwa biyar ne suka ci moriyarta. Tir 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 tir. Dole na ya kamce da yawa daga cikin littafin Mahabharata. Ya kai na manta da wannan alƙiblar. Kwarai, Bali da Sugriba su ma haka suka yi a Ramayana. Ka zama shekage banza, har za ka kawo min wata magana akan Bali da Sugriba suna da mata ɗaya. Shin baka san cewa daga ƙarshe Sugriba ya kashe Bali ba? Yaya da kana da wannan hankalin da yanzu kana raye baka zama shekake ba. Yanzu shikenan ka zama shekake ka bar kanin kamar raya. Kai ne ka sheke baba, ni ma yanzu gashi na sheke ka. Yanzu me yasa zan ci gaba da rayuwa? Me yasa zan ci gaba da rayuwa eh? Oh. Zan rayu ne domin wannan. Duk wanda ya muradanci abin da nake muradi to wallahi sai na sheke shi ko da dan uwana ne. Sheke shi zan yi.
Kafin yanzu ka kasance kana ɓuya a bayan mace ɗan daudu kawai. A yau ba zan baka wata dama ba. Kagin da ya tsalle ko ya fada?
Mahaukaci ne wannan, abin tausayi ko zai iya dadewa yana iyo. Wannan fa yanki na ne. Babu wata burgewa a cikin sheke zaki a madaba, amma sheke gada a cikin daji cike yake da burgewa. Ina son sai na yi farauta tukunna kafin na sheke, saboda haka a fara!
Kawar yayanka fa.
Mu gama da wancan tukunna sai mu kona wannan a tsanake. Yanzu magauci ɗaya gare ni. Zan sadaukar da ransa domin cimma muradina.
Ko igiyar baka ɗaura ba tukunna. Ni me a gare ka?
Ni ma ban sani ba. Amma ji nake tamkar na baki rayuwa ta gaba ɗaya.
Ja da baya ka ƙyale ni ba. Ka zo domin ƙwato ni. Wannan kaɗai ya ishe ni.
Dipti, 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 kinga Dipti, Dipti, Dipti. Malama, da wani ne a nan?
Jikin nata da sanyi, alamu sun nuna yunwa ce ta kasara ta. Waɗannan magungunan.
Lalle ku ne mota, maza! Ku bari mota ba haka ba kun san Diwakar ba zai rabu da mu ba, sai ya fita kanmu da titiri. Maza ku ne mota nace.
Kai kai kai, yanzu Diwakar wannan ce yake nema, dan Allah na roƙe ka. Akan wani al'amari zan iya rasa raina. Na roƙe ka ka ɗauke ta ku tafi, dan Allah ya labai. Na roƙe ka, dan Allah. Ɗauke ta ku tafi. Na gode. Ina zuwa miti ɗaya. Wannan ruwan gishirin zai riƙe ta na ɗan wani lokaci, amma kai gaggawar kai ta asibiti. Maza.
Kai ga su can. Ku kama su kai!
Ka tabbatar mai gida bai zo ta nan wajen ba, domin idan ya zo ya ga wannan al'amari ma shege kansa ko ya shege mu duka. Wai ne ka sa kai da danko ne ku raba su mana kai.
Sai me kake so kuma?
Kai wallahi ba ku ba ba ba.
Haka mata suke. In dai suna son mutum komai za su iya yi. Shi zarafi ba lamari ne da ya shafi gangan jiki ba, a cikin zuciya yake. Manufata na jaddada zaɓi na. Shi yasa na sumbace ka. Yanzu kaga ka tabbatar. Ƙaunarka ce ta jani zuwa wannan matakin. Da yaƙinin zuciya na gaskata aure na da kai. A tunani da zahiri. A yanzu ban damu ba ko ma me zai same ni. Bana da tabbacin cewa zan rayu da kai tsawon rayuwa. Ɗan lokaci ƙalilan tare da kai ya wadace ni duniya da lahira.
Lalle ku bincika, ku nemo ta!
Kafin yanzu mutuwa ce ke bin mu, yanzu kuma mu ne muke bin mutuwa.
Banzaye, katin banza marasa amfani. Kenan ba ku same su ba? Ba ku same su ba? Lalle dole ku samu su. Idan ba haka ba, ba makawa za ku zama shegaggu.
Za ki iya mutuwa a kaina?
Mutuwa ma ba za ta iya raba mu ba, a shirye nake.
Kai! Gara ka farfado daga magaginka. Kafin yanzu ka ɓata tsawon rayuwarka cikin mafarki a matsayin makabta daban-daban. Ni zahiri ne kuma ga nan tsaye a gabanka. Kana da zarrar iya fuskanta ta? Rashin zarrar ne yasa ka sulala ka sace Dipti daga wajen ɗaurin aurenta. Zan ɗaura igiyar aure da Dipti a nan dai wannan wajen da ka je ka dakatar da aurenta, ina fatan ka gane ko? Idan har ka cika namiji ka dakatar da auren, ka yi ƙoƙarin sake ɗauke Dipti daga gare ni. Idan kuma baka da wannan zarar, to ka kashe ni a nan yanzu nan. Kafin wani ya samu nasarar taɓa ni kuma na riga da na ga bayansa. Ina tabbatar maka sai na kashe rabin mutanen ka kafin su kashe ni. Wannan ne mazantaka. Dipti a shirye take da rasa ranta a kaina. Wannan shine soyayya. Ba mai iya dakatar da namiji ko soyayya. Idan har kana da zarrar da nake faɗa, idan har ka cika namiji, mu haɗu a wajen auren. Dipti!
Wannan dai kamar Krishna ne da yayi shirin yaƙi sace ba mu tana jin keken doki.
Kenan mai gida shine shedani na Laksura, lalle kayansa ya buhe to.
Kai maza ku sheke su!
Rela rela rela.
Lalle fa Bakar yana da mutane mabiya da yawa, amma daga ganin su ba sun zo nan Dan ƙauna ko wani ban girma ba ne, dole wani abu ne daban. Anya kuwa ba wata magana a ƙasa.
Ni ma ba na iya cewa ba, amma dubi Diwakar. Wanda fushinsa ya bayyana shi ake iya fahimta. Amma wanda ya shiru bai nuna alamar komai ba, shine mafi haɗari.
Idan har ka cika namiji, to mu haɗa wajen auren.
Akan wannan batu na auren gobe, abin ya min yawa ne kare, gaba ɗaya ban san wane ne ke meye ba. Kai, hamakon maza, ina za ka kai ayabubun, saka maza can, maza. Kai falfala, ka gama haɗa alawan ne kake dasa sambala? Kai, to kana ganin yara mata da sai bata abin da suke ko? Goge ajiye.
Malam Dilip Raja, ya na ga yau ka canza shigarka?
Ba ya shiga ba ma, tunani na ba gaba na canza shi.
Haka ne?
Eh.
Ana aure a birni ka saka tana haushi, eh ka ka zo kana ta da marwa iye?
Ke ka kalle, har yanzu kina raye, baki sheka ba?
Eh mana, kai ne ma nake ganin ya kamata ka zama shegagge.
Eh to wato, na kasance ina da matuƙar tasiri ga ci gaban al'umma. Saboda haka
Ya dai me kake yi a nan? Kai ba baka son auren gargajiya ba?
Me zai hana ko da so? Gaba ɗaya gari kowa yana jira na wannan aure. Ubangiji ya riga ya tsara ni ba dole ne ko ba haka ba. Idan ka bani izini, zan kalli tsarin aurenka sannan kuma na gyara nawa tsarin. Dan Allah.
Wannan aure zai tafi ba tare da wata matsala ba. Sam sam kada ka damu baba. Idan baka tsammanin matsala ne zaka kasance baka shirya masa ba. Amma yayin da na gayyato matsala da kaina, ni na san irin shirin da na yi masa.
Ikon shari! Ba daidai ba ne ka ɗauke ta kasancewar bata zama ta kowa ba. Kamata yi wanda zai aure ta yi mata abin da za ta ji alfahari. Wannan shine mazantaka.
Wannan ba batu na kadara ba ne, na gamayyar jini ne.
Duk cin zarafin da aka yi min, mijina ne zai rama min. Kamar yadda takun Vamana na uku ya binne Bali a cikin ƙasa. Na yi taku bakwai tare da mijina, da takunsa na takwas zai tarwatsa ka. Aure na gari shine takun farko wajen raba duniya da miyagun mutane irin ka.
Kin yi gaskiya 'yata. Aure na gari ke haifar da ma'aurata na gari.
Ma'aurata na gari su suke haifar da yara na gari.
Yara na gari suke haifar da al'umma ta gari.
Kwarai, al'umma ta gari kuwa ita take haifar da duniya ta gari. Kai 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 kai, gaba ɗaya sai tunzura na kuke da waɗannan maganganun naku na banza. Ku sani a hasala nake, ba na ɓacin rai kaɗai ba, har ma da na muradi. Bayan na shege ka zan ɗauki amaryarka mu tafi cin amarci tare. Ba kai ne mai baki akan batu na soyayya ba. To taho, yau zan binne soyayyar taka.
Iya ƙoƙarinka da ganin cewa ka binne ta, iya ƙarin kankamar jijiyoyinta a zuciya. Ba mai iya binne ta, haka zalika tumɓuke ta.
Wai shi tambaye ka, kalubalanta ta kake yi akan soyayya? Idan kana da zarra ka farke ƙirji na ka gani.
Kana da hannu, ka je ka daura igiya aure. Amma ka sani sai hannunka na da ƙarfi za ka iya kare matarka. Me ya kai ka yin aure bayan baka da ƙarfi? Banzan bazara sai cika baki akan soyayya ba kuma ƙarfin kare ta. Ya dai. Soman.
Kai, aure na ita na har abada ne! Kai! Ikon shari! In kai ta kawo sama!
A yau ka tabbatar da cewa ba abin da zai iya dakatar da soyayya. Ka aure ta cikin ƙauna, sannan ka raba duniya da shi'ani. Na taya ku murna.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron aure mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata fa. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, mai hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya Kamar ya kashe dukkanin rai.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo, me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka yafe haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunu, to lallai wannan ba komai bane. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Kai kai wani irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo shi da ruwa yake. Kai ko bishiya ma baka da shi. Ake ce ka shushe ni, ka mai jini mareniya, kai shi da wannan rayuwa. Wannan ba ƙaramin magana ba shi, babban magana shi. Dan zan yi da raina da farin ya bani kenan ga su baki da lafiya na shiga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku kin shiga.
Ga wanda ya kai RO Salihi ba ni bane, ƙarya yake ba san me faru. Kai idan baka bar wurin nan a radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka. Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku?
Sana'ar kiwo usuli ta samo mai albarka, sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi, sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu, har ma ta kai ga kashe-kashen junansu.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙara zuri'ar mu daga doron ƙasa. Omi jaɓat, on yardi mi tashi on.
Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfani kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan kasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku takin shirin.
Canzawa a san ki ne ke da tsaya zo ta hutawa fulani ya mai kunya kin yi burgewa da shigar ki kan baba ki riƙe al'adar ki shi ya tsara tsanki wata ce mataki ɗan zaɓin biyan sadaki ki ɗan tunanina kai ki ɗakina ki kara hankina da baki a gona ki na gona ki ki a gona.
Wata riga.
Da a rasa rai ɗaya rak gwara duk amfanin gonar shanun su cinye shi, ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu.
Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi.
Wa ya kashe mahaifinta? Ni ne?
Su ne wadda shanun makiyaya suka ƙara shiga gona da to sai na halaka su daga su har shanun nan.
Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani sai shigar guntsin marar sassauci. Wata riga hasara, ku kiyaye tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya kiyaye dabbobinku.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalin? Ya kamata mu wurin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakanin mu da wa'annan makiyaya.
Jama'ar birni da ƙauyuka, ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shi ne wannan da kuke kallon tallansa. Ku sake jin takensa, Wata Riga.
Na ce da waye?
Shiryawa Naziru Dan Hajiya, ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa, ba da umarni na shirin kuma Ali Gumzak. Wata Riga, babban shiri mai fitowa.
Behind every successful man, there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta.
Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sun wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimanniyar fata. Ya cuce ni, ya haɗince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, ka suna da wani cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba kai min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda ba ka so?
Kullum irinsa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz and Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake. Zan shi ina so sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana. Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki baki kike cewa ya ɗauka ya sha. Ki Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Na ga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda ke ta hatina da cika burina. Ina hawaye ne saboda baƙin ciki da haƙuri da ana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali Mbichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz and Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi mu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotu mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Dan ban nuna ma iyakar ka ba shaƙe nake. Kai ƙarya!
Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza. Coming soon to your homes.
పుట్టింటి పూబంతి పుణ్యాల రాశి, అత్తింటికెళ్ళేటి ఆ ఘడియలోన అప్పగింతల వేళ ఉప్పొంగి వచ్చే కన్నవారి ప్రేమ కన్నీటి గంగా, కట్టుకున్న ప్రేమ కడలేని కడలే, ఆ కడలిలో గంగ కలిపేటి వేళ మమతలన్నీ కలిసి మౌన రాగాలు. శ్రీనాథ కవిరాజ కావ్యామృతాలు.